من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau 26 ga watan Jimadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Mundhiri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Jihad na littafin, ko cikin Kitabul Jihad muna cikin fasali dangane da nau'ukan shahada, nau'ukan abubuwan da saddadin mutum ya yi sa'a ya mutu da wannan nau'in, to ya yi shahada. Allah ka arzata mutuwar shahada. To muna bakin bodar fasalin ko Allah ka sa yau mu ƙetare mu tsallake boda. Jiya mun tsaya hadisin Abu Burda wanda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yi addu'a ga al'ummarsa, ya ce Allahumma ja'al fana'a ummati, ya Allah ka sanya ƙarewar al'ummata ƙatalan fi sabilika, ya zamo ta hanyar kisa cikin daga kalmar ka bidda'ani da suka, a soke su, ma'ana a kashe su wurin jihadi, waɗa'uni da kuma ta hanyar annoba. Kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yayi ma al'ummarsa addu'a, Allah ka sa mafi yawan mutuwa su ta zanta hanyar annoba. Don haka annoba wani sabon al'amari ne ga musulunci. To ina masu gudun annoba? Yau kuma insha Allah cikin karatunmu za mu ji hadisai game da haramcin gudu in annoba ta faru gare. Don haka ba a gudun annoba ya ku jama'a. Annabi ya kira ta rahama. Wanda ta sama ya mutu cikinta ya yi shahada. Wanda annoba ta faru cikin garinsu ya yi hankuri har an ka ci an ka suɗe, Allah bai jarabce da annoba ba, Annabi ce za a bashi ladar shahidi. To me illa ciki? Ina maganar a gudu a wace jama'a, annoba wuta kamar wuta ce tana cin wanda ya tsaya, don haka a gudu a haye duwatsu, wacce ka hau duci. In ka gudu yau zaka ji hukuncin wanda duk ya gudu daga annoba garin su ya gudu ya hau duci, zaka ji hukunci na yau in ba ku sani ba. To nan mun ka tsaya ko kuma nace muku wannan hadisi hadisi ne hasanun sahihu. To yau da yarda Allah za mu tashi hadisin Irbad ibn Sariya. Yace wa anil Irbad ibn Sariyata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yaftasimu ash-shuhada'u wal mutawaffawna ala furshihim ila rabbina fil ladina yatawaffawna fi ta'un fa yaqulu ash-shuhada'u Qutilu kama qutilna. Wa yaqulu al-mutawaffawna ala furshihim ikhwanuna matu ala furshihim kama mutna. Fa yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala unzuru ila jirahihim fa in ashbahat jirahal maqtulin fa innahum minhum wa ma'ahum fa idha jirahum qad ashbahat jirahahum. Rawahu an-Nasa'i. Mabudin alkhairi. Ci gaba dai da bayani game da nuna cewa annoba, mutuwa cikin annoba shahada ce ya ku jama'a. Allah ka arzuta mutuwa shahada. Yace an karɓo wannan hadisin daga Irbad dan Sariya, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce yahtasimu shuhada, ash-shuhada shahidai wa'anda na yi shahada. Su wane ne shuhada? In an kace shuhada, suwa za su faɗo magarai? Manyan shuhada. Domin na faɗa muku shahada ta kasu kashi biyu, akwai babba akwai ƙarama. Wacce ce babba, wacce ce ƙarama? Mutuwa fagen fama wurin jihadi da kalmar Allah ita ce babbar shahada. Allah ka arzuta mu ita. Ƙaramar shahada kuma duk nau'in abubuwan da mun kayo cikin wannan fasali waɗanda annabi ya kira shahada, to shahada ne tunda annabi ya kira su shahada, amma ƙarama. Me bambancin shahada babba da ƙarama? Shahada babba in ka same ta kan mutu fagen fama, to ba a yi ma wanka, ba a yi ma likafani, ba dole ne a yi maka sallah ba, a sa ka da jinin nan shine ban baka da buƙata Allahumma ghafir lahu warhamhu, kai ka samu direct admission ma zuwa aljanna, kuma ko aljanna mafi ɗaukaka. Eh, to amma kuma bayan sauran shahidai kanana su za a yi musu wankan gawa, matuƙar akwai gawa, za a yi musu likafani, za a yi musu sallar janaza. Shine bambanci. Amma gobe kiyama duk irin fallalar da Allah zai ba manyan shuhada'u, irin ta zai ba ƙananan shuhada'u. Shi yasa ƙananan shuhada ake kiran shuhada'ul akhirah, shahidan lahira. Su ko manyan shuhada ana kiran su shahidan duniya da lahira. Duniya da lahira su shuhada'u ne. Amma su waɗannan ƙananan shuhada, shahada su ba za ta bayyana sai gobe kiyama. In kan ga an ba su gara basa irin wanda an kaba manyan shahidai, nan za ka tabbatar da eh lalle sun yi shahada. Kun fahimta? To su shahidan duniya babu da buƙatar su ba sai an yi maganar su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shahidai shuhada waɗanda na mutu fagen fama, wal mutawaffawna ala furshihim, da waɗanda an ka karɓi rayuwarsu akan shimfiɗinsu, waɗanda mutu gida akan shimfiɗinsu, yahtasimu, za su yi husuma gobe kiyama ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu. Za a ɗauki rigima ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsakanin wadawa za a rigima? Tsakanin shuhada'u waɗanda na mutu fagen fama, sannan da waɗanda mutu bisa shimfiɗinsu, waɗanda mutu ordinary mutuwa, mautun adi, mutuwa ta al'ada. Game da mi za su yi husumat? Fil ladina yatawaffawna fi da'un, za su yi husuma ne dangane da waɗanda an ka karɓi rayuwarsu cikin annoba. Su za su jawo rigimar. Me zai jawo rigimar? Su shuhada'u waɗanda na mutu fagen fama za su ce ai waɗanda na mutu da annoba, kaga ba mutuwa al'ada sun kai, su ma kashe su an kai, don haka ƴan uwanmu ne, su ma sun yi shahada. Waɗanda na mutu akan shahidun su jawa ko alama ana mutuwa, to ai waɗanda mutu da annoba gida sun ka mutu irin yadda mun ka mutu gida, don haka ƴan uwanmu ne ba shahidai ba ne. To kun ji asalin rigimat. Wa zai walwale wannan rigimat? Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ya ce za su ɗauki husuma ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, fil ladina yatawaffawna fi da'un, dangane da waɗanda aka karɓi rayuwarsu cikin annoba. Shin waɗanda nan mutu cikin annoba shahidai ne ko ba shahidai ba ne? Shine rigimat. Fa yaqulu shuhada'u, yan an ka zo wurin Allah, kowa sai ya present din case ɗinsa, sai Allah shine alƙali yake hukunci. Sai shahidai waɗannan shahada fagen fama sai su ce waɗannan cewa da waɗannan mutu cikin annoba ƴan uwanmu ne, don me ƙutilu kama ƙutilna, saboda ba mutuwa al'ada sun kai ba, an kashe su ne kamar yadda aka kashe mu. Wa kashe su? Annoba. Ina fatar kun muna tare shi ko tsaro mai ido ɗaya kun kai ba ku san abin da aka cewa ba. Kuna fahimta? To, ku tsaro mai ido kamar mujiya, amma kuma ba ku san abin da ake cewa. Rigima annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da wannan la ya ce za a yi rigima, za a yi husuma gobe kiyama. Rigima kuma a tai haɗin da Allah.
Tsakanin waɗanda na yi shahada fagen fama da waɗannan mutu gida akan shimfiɗinsu. Game da me za a yi rigima? Game da waɗanda mutu cikin annoba. Shin waɗanda mutu cikin annoba shahidai ne ko ba shahidai ba ne? Shahidai su ce shahidai ne, waɗanda mutu bi shahidu su ba shahidai ba ne, tun da irin mutuwar mu sun kai. Kun ji rigimat. Ina fatar kun fahimta. To in kowa ya yanzu kowa ya presenting ɗin case ɗinsa ko? Shahidai sun kawo dalilin su na ce mu waɗanda mutu da annoba shahidai saboda kashe su an kai kamar yadda an kashe mu, kaga ba ordinary mutuwa sun kai ba. Su ko waɗanda nan mutu bisa shahidun su ce ah to mun yadda, amma dai bisa shimfiɗin sun ka mutu, ba su mutu fagen fama ba, don haka ba shahidai ba ne, namu ne. Ina fatar kun fahimta. Fa yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala, sai alƙali, wane ne alƙali? Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yaqulu rabbuna, sai ubangijin mu tabaraka wa ta'ala ya ce mawa, ya ce ma mala'iku, sai ya ce unzuru ila jirahim, ku te ku kalle miyakun da aga waɗanda nan mutu cikin annoba. Ba suna da miyaku ba, don asalin ɗa'un ƙuraje mun yi su jiya ko ƙuraje masu hitowa ya zan sababiyan mutuwar mutum. To ku te ku kalli, kasan duk abin da ya kashe ka in dai saboda Allah ne, to za ka tashi yana ɗanye kamar ranar da an kai mashi. Kamar mutumin da an ka sara wurin jihadi, an ka sare shi ko an ka harbe shi ya mutu, annabi ya ce zai tashi raunin da yana ɗanye ranar kiyama kamar ranar da an kai mai shi, yana zuba da jini, kalar jini irin jini, amma ƙamshin jinin ƙamshin almiski. Ina fatar kun fahimta. To su ma waɗanda nan mutu cikin annoba za su tashi rauninsu yana ɗanye. Sai Allah ya ce mala'iku unzuru ila jirayen, ku te ku kalli miyakunsu. Miyaku shine jam'i na miki. Kun fahimta? Fa in ashbahat jirahal maktulina, in miyakun waɗanda sun kamar cikin alloba sun yi kama da miyakun waɗanda an haka shi wurin jihadi, to fa innahum minhum, suna daggare su, wa ma'ankum, suna tare da su, sai a sanya su cikin shuhada. Kun fahimta? To ko da mala'iku ka zuwa su diba, fa idza jirawan, sai ga miyakun su waɗannan mu cikin annoba, qad ashbahat jirahum, sun yi kama da miyakun shuhada. Shikenan sai a sanya su cikin shuhada. Kaga magana ta kare kurma ya makaci. Don haka mai wannan hadisin ya ce rawahun nasa'i, imamun nasa'i ya rawaito shi. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Me yake karantarwa? Yana ƙara tabbatar da cewa da duk wanda ya murcikin annoba yayi shahada, gobe kiyama Allah zai tada shi cikin shahada. Duk irin garabasar da Allah zai ba shahada na fagen fama, irin ta Allah zai ba shi. Don kuna gudun annoba, da yau in annoba ta shigo ba mu addu'a Allah ya kawo ta, amma in tattaho tana tadda mana da hankali, a mu fata muka in ta shigo addu'a muka Allah ya sa muna da rabo irin wada wa yayi jiya Mu'az ibn Jabal. Ina fatan kun fahimta. Allah ya sa muna da rabo. Wannan rahama, me annabi kira annoba? Rahama. To wa gudun rahama in ba lalatacce ba? Sai ka ga ana jama'a ai kai dan social distance, inda duk mutum zo ku buge mai baki, ku ce mai hadisin da yaka kafa hujja yana da maganganu, amma waɗannan da annabi ya ce annoba rahama ce, wanda ya murcikinta ya yi shahada, wanda ta faru garinsu ba ta kama shi ba, ya yi hankuri ya zama nai bai gudu ba, za a rubuta mai ladashi. Duk waɗannan ingantattu ne. Amma wancan na social distance, hadisin Abdullahi bin Amr yana da maganganu kuma masu muni. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Duk da yake na ji wani mallami ya hassana shi, amma ban san dalilin sa na hassana shi. Kila ya hassana shi ta sababiyyar wasu, amma ni dai aure na wannan hadisi ba hasanun ba ne, don ko babu komai ya saba ma waɗannan da na inganta. To ya za a iya za hasanun? Eh, ta gani. Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an utubutun na Abdul, ya kamata yau mu da sauri ko Allah na sa mu ƙetar boda yau. Ya ce wa an utubutun na Abdul radiyallahu anhu annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yati shuhada'u wal mutawaffawna bid-da'uni fa yaqulu ashabu ta'un nahnu shuhada fa yuqalu unzuru fa in kanat jirahuhum kajirahi shuhada'i tasilu daman karihil miski fahum shuhada'u fa yajidunahum kadhalika. Rawahu ad-Dabrani fil Kabir bi isnadin la ba'sa bihi. Fi Isma'il ibn Ayyash ruwatuhu an ash-Shamiyyin maqbula wa hadha minha wa yashhadu lahu hadith al-Irbad qablahu.
Yace an karɓi wannan hadisin shi kuma daga Utuba dan Abd, Utuba ibn Abdin, yadda Allah tabbata gare shi, ya nuna sahabi ne kenan ko? Shi kuma ya karɓo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi. Annabi ya ce, ya ci shuhada'u, shahidai za su zo. ‘Yan an ce shuhada'u alal idlaki, suwa ake nufi? Manyan shahidai waɗanda na yi shahada fagen fama. Shahidai za su zo, wal mutawaffawna bid-da'uni, da waɗanda an ka karɓi rayuwarsu ta hanyar annoba gobe kiyama. Shuhada'u za su zo da kuma waɗanda mutu ta hanyar annoba. Fa yaqulu ashabu ta'un, sai masu waɗanda na mutu ta hanyar annoba sai su ce, na hannu shuhada, mu ma shahidai ne, mu ma kamar ku muke shahidai ne. Fa yuqalu, sai a ce, wa zai ce? Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zai ce ma? Mala'iku. Sai a ce, unzuru, ku mala'iku ku te ku diba. Su dibi wa? Su dibi waɗanda mutu ta hanyar annoba, cikin annoba. Fa in kana jirahum, in miyakunsu, na faɗa muku miyaku jam'i na miki ko? Kada wanda ya tambaye ni me miyaku, jam'in miki, kowa ya san miki, rauni, raunin nukka, to ko a ce raunin nukka, amma dai miki ina ganin ai sanannen Hausa ce ko? Da jam'i ne sai zan miyaku. Ku tafi ku, sai a ce ma mala'iku, unzuru, ku te ku diba su. Fa in kana jirahum, in raunin nukkan su sun kasance ka jirahi shahada, kamar raunin nukkan shahidai, tasilu daman, raunin nukkan nasu su wa'annan murcikin annoba suna zuba da jini, karihil miski, kuma jinin yana kamshin almiski, fahum shahada, to shikenan shahidai ne. Ko da mala'iku ke zuwa su diba waɗannan mutu cikin annoba, fa yajidunahum kadhalika, sai su same su ko kamar haka nan. Shikenan sai a yi mi? Sai a sanya su cikin shahidai. Kaga shi ma wannan kamar naɗa zu yana tabbatar da mutuwa cikin annoba shahada ce. Allah ka arzuta mutuwar shahada. Rawahu Tabarani fil Kabir, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Kabir bi isnadin, da isnadi la ba'asa bihi, ba laifi ga isnadin. Sai dai fihi, cikin isnadin Isma'il ibn Ayyash. Isma'il, akwai Isma'il ibn Ayyash cikin isnadin. Isma'il ibn Ayyash kuma wani iri ne? Sayyul hifzi. Riwayatuhu an shamiyina, amma riwayar da ya karbo daga mutanen Sham maqbula, abin ana karbarta. Amma wanda ya karbo ga wasu malamai waɗanda ba mutanen Sham ba, to sai a yi raddanta. Sai Hafizul Munziri rahimahullah ya ce wa hadha minha, wannan tana daga cikinta, tana daga cikin su. Kaga wannan riwaya kenan akwai Isma'il ibn Ayyasha, amma ya kamata a da'ifanta hadisi saboda shi. To amma kuma ko da an ka bincika, Isma'il ibn Ayyash ya karɓo wannan hadisin daga mutanen Sham, wanda kuma malaman hadisi sun tabbatar da riwayarsa daga mutanen Sham maqabula. Wa yushhidu lahu, kuma abin da ke wa wannan hadisi na Utbah ibn Abdin shaida, hadithul Irbad qabla, wa hadisin Irbad wanda ya gabace shi, ga ya ce wanda mun ka buɗa da shi yau, an al-Irbad ibn Sariya. Kaga kuma ƙarin shaida ne gare shi. Don haka wannan hadisi na Utbah ibn Abdin hadisi ne hasanun sahihun. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, mu ko Allah ya arzuta mutuwar shahada. Kaga duk dai waɗannan hadisin da na Irbad ibn Sariya da na Utbah ibn Abdin me suke tabbatarwa? Cewa mutuwa cikin annoba shahada ce. Ina fatar kun fahimta. To sai na gaba cewa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la tafna ummati illa bi da'ni wa ta'un. Allahu akbar. Qultu ya Rasulullah, hadha ta'an qad arafnahu, fama ta'un? Qal guddatun ka guddatil ba'ir, almuqimu biha ka shahidi, wal faru minhu kal far min az-zahafi. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa Tabarani. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Nana Aisha, matar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare ta. Qalat Aisha ta ce qala Rasulullahi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la tafna ummati, al'ummata ba za su kare ba. Menene fana'un cikin wannan hadisin? Mutuwa. Ma dallaje ba mun yi hadisai guda uku masu fana'un ba, don na fassara muku su da mutuwa ko?
La tafna ummati, al'ummata ba za su ƙare, ma'ana al'ummata ba za su mutu ba, illa bid'ani, sai ta hanyar suka wurin jihadi na daga kalmar Allah, wa ta'uni da kuma annoba. To me ma'anar wannan hadisin? Kamar labari ne annabi ke basuwa dangane da ilimin da Allah ya sanar da shi na gaibi, cewa mafi yawan hanyoyin da al'umma za su mutu, mafi yawan hanya biyu. Na farko wurin jihadi, na biyu cikin annoba. To wannan hadisin yana nuna duk al'ummar manzon Allah ba wata hanya da suka mutuwa illa wannan? A'a, ana nufin mafi yawan hanyoyin da suka mutuwa ɗaya da cikin hanyoyin nan ne guda biyu, amma suna iya mutuwa ba waɗannan hanyoyin ba kuma. Ina fatar kun fahimta. Allah don rahama ka in mutuwa mutu zo, Allah ka samu mutu ɗaya da cikin hanyoyin ga guda biyu. Shi ne ma'anar latafna ummati, al'ummata ba za su ƙare ba za su mutu ba illa bidda'ani, sai ta hanyar suka wurin jihadi, a kashe su wurin jihadi, wa ɗa'uni da kuma annoba. So Aisha yake gaya ma wannan. Qultu, Aisha tace sai ni ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, hada da'an, wannan suka da kake magana kada rabna mun santa. Mecece suka? Mutum ya ce wurin jihadi na ɗaga kalmar Allah a soke shi, ko a soke shi da kibiya, ko a soke shi da mashi, ko a sare shi da takobi, shine adda'anun da annabi ke nufi. Mun san wannan, a kashe mutum wurin jihadi. Fama ta'un ya Rasulullah, me da'un? Ashe kalmar ba kuwa ce gare su. Me da'un? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guddatun, wani maruru ne ke fito ma mutane. Kaga ashe da'un, annobar da'un da ya kuraje ce. Ina fatar kun fahimta. To shi yasa a da'un wani nau'i ne da cikin nau'ukan annoba. Akwai wata annoba wadda ba da'un ake kiranta ba. Duk annobar da ba kuraje ake yi ba, ita kuma kamar kwalara misali ba annoba bace, kamar gaida annoba ce, kamar yaƙi-yaƙi annoba ce, da sauransu. Duk waɗannan hanyoyin mutane suna mutuwa ko? To duk wata rashin lafiya da ta zo tana kashe mutane wanda ba ƙuraje ba, to ba a kiranta atta'un. Ita ko me sunanta? Alwaba. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa an ka samu hadisai guda biyu wanda bai sani ba sai ya ce sun yi karo da juna, ba inda sun ba ma inda sun kaɗu balle su ci karo da juna. Na farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulu ta'unul Madina. At-ta'un, annoban nan da ake kira at-ta'un, ba ta shiga Madina. Kun fahimta? Sai an ka samu wani hadisi shi ko wani ya ce na zo Madina ni iskan ma annoba ta watsu cikin garin, mutane na mutuwa da sauri. Sai wasu sun ce to gashi nan sun ci karo da juna. Annabi ya ce annoba ba ta shiga garin Madina, nan kuma wani ya ce ya zo Madina ya iskan ma annoba, wuta annoba tana ci, mutane na ta mutuwa. Kaga sai mu ce mai ba inda sun ka ci karo da juna. A da'un wani nau'i ne na annoba. Wani irin nau'in annoba ake kira a duk annoba ake kira a ta'un? A'a, wace irin annoba ake kira a ta'un? Annoba wanda asalinta kuraje ce, kuraje ke fito ga mutum, sai kurajen su yi ruwa su wace, sai mutuwa. Ita ce da'un. Sauran annoba kuma wadda ba ta kuraje ba, kamar corona da ta tabbata, to sai mu sa ta cikin alwaba. Ina fatar kun fahimta. To sai dai ga hukunci kuma duk hukuncin su guda, in an ka zo ga hukunci duk hukuncin su guda. Da adda'unin da alwaba'u duk annobobi ne. Don hakan ga wanda dukkan murciki dai da kai shahada. Ina fatar kun fahimta. To shine sai Aisha ta ce suka mun san abin da a suka, amma me adda'una ya manzon Allah? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guddatu, wani maruru ne da ke fito ma mutane, ka guddatul ba'ir, kaman maruran raƙumma. Guddatul ba'ir wata rashin lafiya ce da ke samun raƙumma. An ka ce maruru ne ke fito ma raƙumi da can cikin ciki. In ya fito sai ya fito waje, in ya fito waje sai ya wace, yana wacewa shi kenan sai raƙumi ya mutu. To shi ake kira guddatul ba'ir, annoba ce ta raƙumma. Kun fahimta? To wasu marurai ne ke fito ma mutane. Me adda'un? Yace guddatun, maruru ne ka guddatul ba'ir, kaman maruran da ke fito ma raƙumma, wanda ke zama sababiyar mutuwarsu.
Almuqimu biha, duk wanda wannan annoba ta samu ga garin su ya zauna garin bai gudu ba, kash shahidi, lada ce kamar lada shahidi. Muna tare? Wanda annoba ta faru garin su ya zauna garin su bai gudu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an kai annoba har an haƙari Allah bai jarabce shi ba. Don na faɗa muku mun karanta hadisi Aisha shi kwanaki ko? Aisha ta tambayi Annabi me ya da'un, yace azaba ce ya ba'athahu Allahu ala man yasha, da Allah ke aika. Don haka in annoba ta faru ga gari ba duk kowa a garin nake kamuwa ba, sai wanda Allah ya rubuta ya kamu. To ni ko ni irin sanin da ni ga kudura ta Ubangiji, ni ko in Allah ya rubuto cewa annoba ta kama wani, ban san wata kariya da an gari ka wanda ka hana annobar nan ta kare ka ba. Wani takunkumin baki da hanci, wani a shige cikin gida a bar zuwa masallaci, wani ka a haɗe sahu, wallahi wannan duk aikin banza na. Wallahi duk aikin banza, in dai Allah ya kaddara annoban ta kama ka, to ban san wata kariya gare ka ba. Ashe tunda babu kariya ga mashi'a ta Ubangiji, kudura ta Ubangiji, me an namu illa mu hito masallaci mu yi ta sallah. In ma za ta iska ma ta iska ma masallacin. To amma saboda Yahudawa aikin Yahudu ne, kuma mun kai rashin sa'a wasu da cikin jagororin mu yaran Yahudu ne, karnukan farautar Yahudu ne, shikenan tana shigowa corona na tahowa sai an kace a rai masallaci. Jama'a mu sannin mu meye ka'ida ta Ubangiji wanda ya samu cikin Qur'ani in musiba ta faru? Yace fasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimakon Allah in musiba ta da me ake neman taimakon Allah? Bis sabri, da hankuri, was salati, da kuma sallah. A tai ai ta sallah. Shi yasa hadisi ya tabbata yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk wani abu ya dame shi Badar ila salati, me yake yi? Sai ya sauri ya sallah. Sallah ita ce maganin musiba. To musiba ta shigo ga ƙasa, an ce a kulle masallatai. Tsakaninku da Allah an bi hanyar magance musiba ko an bi hanyar ruruwarta? Yahudawan banza. Ba mu barin zagin ku, dan har abada ba mu barin zagin ku. Sun yi abin zagi ko ba su yi ba? Sun yi abin zagi. Shegantaka duk ba ta yi musulmi ce a kulle masallaci ba. Duk ɗiba albarka duniya bai wuce wannan ba. Sannan da abin kunya, kun yi abin kunya har ƙarshen rayuwa ku, ɗiya da jikoki sai an yi muku faɗe kun kulle masallaci. Har a samu wani ɗan iska yasa an karo shi masallaci. Ɗan iska. Ko ba ɗan iska ba ne? Duk wanda yasa an karo shi masallaci wannan ɗan ma akwai abin da ya ɗan iska ya wuce ya kai shi. Kuma yanzu inda Kirista ne yasa an karo shi masallaci ba mamaki. Musulmi ba. Me laihin masallacin da an karo shi? Wai saboda masu masallacin nan ya sa doka ka a buɗe, sun buɗe sun yi sallah. Ya sa gide da duk wanda ya rusa masallaci, Allah ka rusa gidanai, Allah ka rusa mulki dai, Allah ka rusa duk abin da ya tara, Allah ka hana mai zaman lafiya. Yanzu aka kama ni a gina ramin wuta a jefa Bello ya ciki, yadda su Abubakar Malami su Fantami ba su iya amso ni. In an kai ramin wuta akwai mai shiga? To in an haka Bello ba a yi ramin wuta gaba 100 a kunna wuta a jefa Bello ya ciki. Wallahi ko taba addini sai mun taba shi, ko dan wane balle dan banza wanda ba kowa ba. Ko taba addini wallahi sai mun taba shi. Ba ka taba addini ha kwana lafiya. Ko ba sai ka kwana da bakin cikin su Bello Yabo, ko ba abin da zaka iya yi. To Allah ya shirye da mu. Don haka ko wannan wauta, maganar ruhe masallaci, maganar hana sallah, maganar hana tarawih, maganar tafsir, wannan duk shegantaka ce. Duk Yahudawa ne ake wa aiki jama'a, ba wai an yi don ceto al'umma ko taimakon al'umma ba. Na riƙe muku da Allah, Yahudawa ne ake wa aiki. In ba haka musiba ta samu, maimakon a kusanci Allah kuma sai a ce a nisanta ga Allah. Sallan nan cikin ana buɗe masallaci ana mutum nawa ke yi? Wanda bai iya ba to shikenan an ce kai ta yi shi da kaga shike da shi an bashi hutu. Kuma da ba haka suke so. Don mafi yawa waɗannan da na kulle masallaci mun samu labar tun ba yau ba sallah ba ta dame su ba. Na faɗa muku jiya ko? Sallah ba ta dame su ba. To tun da sallah ba ta dame ku ba sai ku hana muna murtar dama. Ubanka ya gina masallacin. Ha? Don haka zuwa gaba ba wai magana ɓaci-ɓaci za a yi ba, itace za mu ɗaukuwa mai ta bugunsu.
Itace duk wanda ya ce kulle muna masallaci, in ci za mu ce wasu an bubuge shi don bai da unwani. Wanda ya hana mana sallah masallaci bai da mamaci da ya kashe mu, to da ya kashe mu gara mu mu kashe shi. Haka dai ko ba haka ba ne? Da ya kashe mu ya hana mana ibada, gara mu mu kashe shi, mu kashe annan banza, mu wa Allah yaki da Bayahudi. Shi ke don kana son kuɗi ga Bill Gates sai ka hana mana ibada. Ka je ka yi ta baranta ka kai da Bill Gates miron mu da kai da Bill Gates ɗin duk miron mu da ku. Amma wallahi ibada ko taɓa ibada sai mun taɓa shi. Kuma mai gwada ya koma ko gobe an ture masallaci sai mun ɗebe albarka ga duk wanda ya rufe masallaci. Duk wanda ya hana musulmi sallah ya zama musulmi cikin kunci sai mun tsine mai albarka kowane ne. To Allah ya shirya da mu. Ina yake, ina mun ka aje? To sai ta ce mun san sukat me da annobat, sai ya ce maruru ne ke fito ma mutane ka guddatul ba'ir, kamar irin maruran da ke fito ma raƙumma. Nice muku guddatul ba'ir wata annoba ce, wata rashin lafiya ce da ke samun raƙumma. Maruru da cikin ciki yake fito ma raƙumi har ya fito waje, in ya fito waje sai ya fashi, yana waje sai raƙumi ya mutu. Annoba ce ta raƙumma. Almuqimu biha, annabi ya ce duk wanda yayi zaman sa ga wannan annoba, annobar ta faru gare ku, kai yi zaman ka, kamar hadisin Aisha da mun kayo kwanakin baya wanda Imam Bukhari da Imam Ahmad sun ka fitar. Tace na tambaye manzon Allah game da annoba, ya ce azaba ce da Allah ke aika akan wanda yake so. Fa yaj'aluhu Allah rahmatan lil mu'minin, sai Allah ya sanya annoban ta zan rahama ga mu'minai. Sai annabi ya ce ma min abdin, ba wani bawa ya kuna fi baladin da ke kasancewa a wani gari, fa ya kuna fi, sai annoba ta kasance garin nan, fa yamkuthu, yayi zaman sa garin su, la ya kharuje, zan bai fita ba. To yanzu jama'a annabi ya ce kai zaman ka garin ku kada ka fita. Sai wani ya ce ma a fita a haye duwatsu, a fita da cikin gari a haye duwatsu a rarraba. Da magana ta yi daidai ta manzon Allah. To da tashi ta manzon Allah ce zama ɗauka. Don haka ta manzon Allah ka ɗauka. Magana a hatai a hau duwatsu wannan bata tabbata ba. Sabiran yayi zaman sa, ya zan bai fita daga garin su ba, yana mai haƙuri, muhtasiban yana mai neman lada wurin Allah. Ya alama yana sane annahu la yusibu, cewa ba abin da ke samun sa illa ma kataballahu lahu, sai abin da Allah ya rubuta mai. In Allah ya rubuta annoban nan ta same shi, in ba duci ya hau ba ko sama ta bakwai ya hau sai ta same. In Allah bai kaddar ta same shi ba, yayi zama nan ya taima yayi jinyar masu annoban ba za ta same shi ba. Kun fahimta? To ba wanda ke haka illa kana lahu mithlu ajri shahid. Annabi ya ce face kwatancin ladan shahidi ta kasance. Shi ma hadisin Aisha ne mun yaushe kwanaki. To shi ne sai annabi ya ce almuqimu biha, wanda yayi zaman sa ga annobar, annobar ta faru garin ku, kai yi zaman ka kana mai hankuri, kana mai neman lada wurin Allah, kana sani cikin kokon zuciyarka cewa ba abin da ke samun ka sai abin da Allah ya rubuto ma. To ka shahidi, annabi ya ce ladarsa kamar ta shahidi, za a bashi lada. Allah ya sa a yi annoba har a ƙare ko ciwon kai bai yi ba, kaga annoba ba ta same shi ba ko? To annabi ya ce za a rubuta mai lada irin ta shahidi. Me illa ciki? To ina magana a gudu kuma? Wal faru minhu, wanda ya gudu daga annobar, annoba na faruwa garin ku, jama'a a wace, kada a koma zuwa masallaci, a gudu a tai a hau duwatsu can bayan gari a hau duwatsu. To wanda ya gudu daga annobar, annabi ya ce kal far min az-zahabi, kamar zunubin sa kamar wanda ya gudu ne daga fagen fama. Me hukuncin wanda ya gudu daga fagen fama? Gudu a fagen fama ana yaƙi da kafirai kai musu gudu, me hukuncin ka? Suratul Anfal. Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbar. Ya ku waɗanda sun kai imani, in kun ka haɗu da kafirai an ta yaƙi ga jama'an musulmi ga jama'ar kafirai za a gama a kawara, to fala tuwallu zahafan, girkin daga, ma'ana sun yi taro, kafirai sun yi taro, to fala tuwalluhumul adbar, kakku juya musu bayan, kakku yi musu gudu. In ji wa? In ji Allah. Allah ce kakku yi musu gudu. Sai ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda ya juya musu ba duk wanda ya juya musu baya ne daga cikin ku musulmi, ma'ana duk wanda yawa kafirai gudu in an zo yaki, illa mutaharrifan liqit, ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqital, in ba mai karkata domin wata dubarar yaki ba, Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko wanda yayi ɗauki zuwa ga wata jama'ar musulmi don su taimaka mishi. To in dai ba biyun gaba, wanda duk yawa kafirai gudu ranar da an ka haɗu a yaƙi, to faqad ba'a bi gadabin min Allah, ya dawo da fushin Allah. Fushin Allah, me amfanin ka sheko ka dawo gida da fushin Allah? Kaga mata ne in su sani kasu buɗe kai ya bar kasu bari ya shiga gidan nan, koma kamar da fushin nan baka shigo mana gida da fushi. Allah ya ce faqad ba'a bi gadabin min Allah, ya dawo da fushin Allah. Inda ta tsaya nan da dama dama, ya ce wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa gobe kiyama, nan duniya Allah ya fushi da shi, gobe kiyama makomarsa jahannama, wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Don haka dan wuta ne. To kun ga hukuncin wanda ya gudu daga annoba ko? Don haka wannan hadisi ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi wa Abu Ya'la da Abu Ya'la wa Tabarani da Tabarani. Wannan hadisi hadisi ne hasanun lagairi. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ku hada shi da athar dan Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wai wannan maganar manzon Allah. To har asar dan Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Abdullahi ibn Amr ibn al-As da alloba ta ruru cikin Sham, su Mu'azu sun mutu, sahabbai da yawa sun mutu, shugabanci ya komo garai, sai yayi huɗu ba ya ce a hita da cikin gari a ce a hadu duwatsu. Ku hada wannan magana da asar dan Abdullahi ibn Amr ibn al-As, suna haɗuwa? Ba su haɗuwa. Don haka mun yi fakin din wannan magana ta Abdullahi ibn Amr, Allah ya gafarta mai ya mai rahama ya ƙara yadda gare shi. Amma dai muna riƙe da maganar mai gida, ko ina ba mu zuwa, ko ina ba mu zuwa, dukin kowa ba mu hawa. Mu addu'a mu kai, Allah wanga abu da ya taho, Allah ka sa muna da rabo. Mazhabar Mu'azu dan Jabal zamubi ba ta Abdullahi bin Amr ibn al-As ba. Duk sahabban annabi ne yadda Allah tabbata gare su. To wannan hadisi hadisi ne hasanul ligairihi ko hasanun sahihun. Wa fi riwayatin la'abiyya ala, cikin wata riwaya ta hadisin Aisha dai, wannan hadisi na Aisha wanda Imam Abu Ya'la wacce wa fitar da ita, Ahmad da Abu Ya'la da Tabarani. To cikin wata riwaya ta hadisin Aisha dai wanda Abu Ya'la yake banta da fitar da ita, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kalcewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wa khazatun. Aisha ta tambaye shi, ba hadisin Aisha ba ne, Aisha ta tambaye annabi ya yi magana game da annoba, ya ce mafi yawan mutuwar al'ummata ta hanyar jihadi fi sabilillah ko ta annoba. Sai ta ce me annoba kuma ya manzon Allah? Sai annabi ya bata amsa ya ce wa khazatun, wata irin suka ce. Me wa khazatun? Ai da'anatun, je ba mun yi shi baya, je ba mun yi shi ba. Wata suka ce tusibu ummati take samu da ke samun al'ummata min a'da'ihim, daga makiyansu, min aljinni na aljannu, shedannun aljannu, kafiran aljannu ke zuwa suna sukar jikin mu mutane, sai rashin lafiya ta kama mu, sababiyar rashin lafiya sai mu mutu, sai kuraje su hito, shikenan sai mutuwa. Ina fatar kun fahimta. To ina yake? Kan guddatul ibil, wa da kasan marurai, sai marurai su hito mu sababiyar wannan suka da aljannu sun kai muna ga jiki. Kan guddatul ibil, kamar dai maruran raƙumma, irin maruran nan da ke fito ma raƙumma. Sai annabi ce mana kama alaiha, duk wanda ya zauna akan wannan annobat, irin wannan annoba ta faru garin ku, ga mutane na mutuwa ɗaya suka yi, mutuwa ɗaya suka yi, mutuwa ɗaya suka yi. Jiya ba mun ji bagada da an taɓa annoba ba ga yini saboda mutum 20,000 ke mutuwa. Eh, ko da wutar annobar ta gama ci, sama da mutum miliyan 1.600 sun ka mutu. Eh, to sai annabi ce mana kama ala, duk wanda ya zauna ga annoban nan, irin annoban nan ta faru garin ku, kai zaman ka, to kana murabida. Annabi ya ce ya kasance lada ta kasance kamar ta murabidi mai ribadi. Ladar da Allah yake ba wanda a zaune wurin, ba mun yi falalar ribadi ba baya madalla. To irin ladar da Allah ke ba mai ribadi, irin ta za a baka. Cikin an yi annoba an kare, ko ciwo kai bai ko kurji guda bai same ka ba, to Allah zai baka lada irin wanda yake ba mai ribadi. Wa man usiba bi, wanda an ka samar da annobar kuma annobar ta samai ya mutu cikin ta, kana shahidan, daɗi bisa daɗi, shi ko ya kasance shahidi. Wa man farra minhu, wanda ya gudu daga annobar, kana ganin ta ka gudu, ka koma daji, ka haye duwatsu, kana annabi ya ce ya kasance kalfar min zai, kamar wanda ya gudu daga fagen fama. Zunubinsa Guda da wanda ya gudu fagen fama. Me zunubi wanda ya gudu fagen fama? Ya dawo da fushin Allah, kuma gobe kiyama in ba Allah ya yahi mai bauta zai shiga. Allah ya tsare mu. Kaga ashe tunda an ka faɗi wa idi, ashe ya nuna kenan alfiraru min azabin alkaba'ir. Kaga babban zunubi ne gudu daga annoba. Ina fatar kun fahimta. Don akan wanda ya koma zuwa ya ce Abdullahi bin Amr ibn al-As ya ce mutane su ayi du'a, ku ce mai gidan Abdullahi bin Amr ibn al-As ya ce ko ina ka su zo. Ko ina mai gida Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah shi kare daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, amma mai gida ne ya ce ka a tafi ko ina, ka a fita. Ina fatar kun fahimta. Kuma in ba mu fita ba ga irin ladar da Allah zai ba mu. In an ka ci an ka suɗe bata kama mu ba, za a ba mu ladar shahidi. In ta kama mu mun mutu cikin ta, shikenan shahada ta tabbata. Ina fatar muna tare. Warawahul Bazzar. In akwai wani professor da ke iya walwala hadisan ya zo ya walwale. Na kalo duk professor da an Najeriya ya zo ya walwale. Ni na walwale nasu maganganun da suka kawo, su zo su walwale nawa. Profesoshin nan da na zo suna sallo lokacin corona, suna ɗumumuwan banza, suna kasusuwa audio da bidiyo, suna rubuce-rubucen hauka na rashin sanin Allah. Su zo ga hadisai Bello Abu ya karanta, su zo su ta hadisan kamar yadda ni walwale na, su zo su walwale wayannan in sun isa. In dai ka kai professor, zo ka walwale. Kun ji duk waɗannan hadisan ga sunan, daga sahihi sai hasanun sai sahihun hasanun sai ga sunan dai duk tabbatattu ne, amma suna su ba tabbata ba. Guda ne sun ka liƙe kun bai tabbata ba. Sannan ba maganar manzon Allah bace, maganar Abdullahi bin Amr ibn al-As. Kuma ko ga Abdullahi bin Amr ibn al-As maganar ba tabbata ba, saboda isnadin hadisin yana da maganganu. Amma in ana musu ga Bello ya fito fili, na warke yanzu duk mai magana ga Bello. Gwamnati tara min profesoshin na asa, kuma na hisun zama ya zan Kaduna, a sa zama Kaduna da ni da profesoshin nan. Zo duk rubuce-rubucin da sun kai, ɗummun da sun kai, in bi su guda guda duk in walwale musu su, ni in kawo nawa in akwai mai walwalar su cikin su. Don ku ji tsoron Allah ya ku profesoshin boko, ku ji tsoron Allah. Addinin musulunci ba wasa ba ne. In dai kwaɗayi ne, to bai kamata ka yi tawilin ayar Qur'ani ko hadisi na manzon Allah ka ɓata gaskiya ba don neman ɗan abin miya, ka jawo ma kanka bala'i. Iyaka ba barantaka kuke yi inda 'yan siyasa da sarakuna ba, ku te ku yi ta barantaka ku, amma wallahi a hirɗinku daggawa manzon Allah ƙarya. Yanzu misali hadisin cin tafarnuwa, shi ko manzo Allah ya ce wanda ya tafarnuwa kai ya shiga masallaci. Kaga in adalci za mu ya za mu yi kidami, za mu yi kiyasan hadisin cin tafarnuwa. Annabi ya ce in an ci tafarnuwa a kulle masallaci. Na kawo muku hadisi yana cikin Sahih Muslim nan wanga cewa duk wanda ya ci daga wannan itaciyar tafarnuwa kada ya kusanci masallacin mu. Na kawo, Imam Muslim ya kawo hadisi sahihi, na kawo muku shi ko cikin bayanan da nake na corona. Nice akwai sanda an ka zo, lokacin da an ka zo yaƙin ina ne, Khaybara. Daga cikin abin da an ka samo tafarnuwa na cikin abin da an ka samo, sahabban manzo Allah da yawa sun kaci tafarnuwa. Da sun ka ci tafarnuwa an ka shigo masallaci, masallaci yayi gum da warin tafarnuwa. Kaga nan ba mutum guda ba biyu ba uku ba goma sun ka ci ba, da yawan sun ci tafarnuwa. Masallaci yayi gum. Manzo Allah ce a kulle masallaci, su fita a kulle. Sai ya ce jama'a, duk wanda ya ci daga wannan itaciya to kada ya zo masallaci. To sannan na ya faɗi ya ce fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha min banu adam, domin mala'iku suna cutuwa daga duk abin da 'yan adam ke cutuwa da shi. Warin tafarnuwa yana cutar da bil adama ko? To haka mala'ikun da ke sallah tare da mu suna cutuwa da warin tafarnuwa. Don haka kaga in kiyasi yan adalci za mu yi, sai mu ce kenan duk wanda ya san yana da wata rashin lafiya, corona ce ko duk wata rashin lafiya wadda ke cutar da bil'adama ko bil'adama ke kai ko wani babbagumin gyambo gare ka wanda mutane ke ganin ƙazanta ta yi, shi kenan sai a yi amfani da hadisi ta farko sai a ce abin da ya ka zauna gida har Allah ya baka lafiya. Shi adalci. Amma ba a ce a kulle masallaci ba, a biye ba yaren Yahuda a kulle masallaci. Kai, wallahi kulle masallaci babban al'amari ne, wallahi babban al'amari ne. Waɗanda an kulle mu dai mun gode ma Allah ko sallah guda ba a hana mana yi ba ko? To ina kira ga waɗanda kakku koma bari a wani ya kulle muku masallaci.
Maganar shawara kayyin yare da annan suna ai an ce awa shugabanni da ba ku ce musu tana da kaidi magana ta manzon Allah cewa awa shugabanni da'a in sun umurce ku da wa Allah da manzon Allah da'a. Amma in sun umurce ku da saba ma Allah da manzo, na rance muku da Allah ba wanda ce ai musu da'a. In kuma kace manzon Allah ya ce ai musu da'a ko sun saba ma Allah, wallahi ka manzon Allah kai da sai ka shiga wuta, kai dan wuta ne. Nan na karanto muku hadisai lokacin da ina walwala shubuhohin su ko su ne ai shawarakayin banza, shawarakayin yara. Yanzu ka fara karatu amma wai jaye suke da manyan mallamai. Eh, sakarkarun yara malam. Ta gani don haka ku damu da su. Sannan in su ka yin da'a, in shugaba ya saba ma Allah, mu kasu ko kawo muna wata magana, wallahi ko saba ma Allah ba mu tare da shi. Magana guda ko saba ma Allah muna tare da shi, ba wai mai da'a ba, mu ba mu ma tare da shi ga sabon Allah nan da yi, balle mai magana da'a ba taso ba. Ku faɗa ma kowa da babban murya nake faɗin wannan, ba cikin sirri nake faɗi ba, kuma iya gaskiyar mu annan. Don haka jama'a, wacce a shigo masallaci a yi sallah, Allah wanda ya ce ka a shigo, umarni ne ya yi daidai da na Allah ko ya saba? Ya saba. Don haka za mu yi mai da'a ko za mu saba? Wallahi kwassa ma masallacin ga kwaɗo sai na zo na balle kwaɗon nan, in ku wallahi ana kai ni gaba ga lahira. Kwassa masallacin nan kwaɗo ina balle shi, in shigo in sallah ko da ni ɗaya ne, kuma sai na yi kiran sallah. In an ka taho a sa na kiya a markaɗe ni, a mai san markaɗe a markaɗe ni. Amma sallah kan kowa bai hana mai sallah masallaci na lafiya ba. Yahudancin ku te ku yi abinku. Corona ku ta shafa mu, ku a corona gare mu, ku a corona. An ba ku kuɗin al'umma, a kuɗin mu kun sace, kun te kun yi da kun ga dama da ku sai ɗayan ku sai yaran ku. An taho an taimaka mana da tallafi ɗan mai suna ne? Makaroni da indomi da 'yan kuɗi a tallafa mu waɗanda aka kulle kun riƙe. Don haka ku ne corona, ku a corona mu gare mu. Ba mu da wata corona Najeriya illa ku. Da Allah zai jaye mana ku, duk matsalar Najeriya za ta yi sauƙi. Najeriya ba ta matsala illa shugabanni. Ita ɗaya su ɗaya an matsalar Najeriya, da bakin shugaban ƙasa zuwa ministoci ne zuwa gwamnoni zuwa 'yan shan su, su ne matsalolin mu. Ga sunan ku kalli huskokin su, ga da kaga huska ce, kaga huska azzalumi maci amana. Azzalumi maci amana. Ba shi dukiyar jama'a yayi wanda ya ga dama. Annabi ya ce kan mu yi fada da ku in kun zalunce mu ta dukiya, mu yi hankuri. Mun yi hankuri ko ba mu yi ba? Mun yi hankuri, amma annabi bai hana mana addu'a ba. Ya Allah ka isan muna. Shi wannan in dai nasiha ce ko nasiha in ka ko ga waya kakka bugo ka ce in bar cewa Allah ya isan min, ban bari. Banda buƙatar wannan nasiha. Faɗa annabi ya ce ka in yi da su ba sun zalunce mu ba, to mu basu da Allah, mun basu da Allah, Allah ka isa muna gare su. Sannan maganin corona, allurar rigakafin corona, kan wanda yadda an kai mai ita. Kun ji na haɗa muku? Kan wanda ya mu ba mai yadda ku a corona gare mu, ku a corona. Don haka wanda ya ci lada kuturu shi ke mai aski. Waɗanda na ci kuɗin corona to a yi musu allurai. Shugaban ƙasa da ministoci da sakataren gwamnatin tarayya da 'yan kwamitin corona na shugaban ƙasa, sannan da gwamnoni, sannan da 'yan kwamitin corona na gwamnoni da waɗanda a kusa gare su da ci kuɗin corona, to a taica a yi musu. Sannan in za a ɗiba a ɗebi kuɗin su ka ɗebi namu, a tai a sawo allura a yi musu. Amma wallahi wanda ya ɗebi ₦10 da nake da hakke da ita ya so maganin corona, wallahi na kama mai Allah ya isa har abada, Allah ka isa min gare shi. Duk wanda ya ɗebi kuɗi na ya so maganin corona, Allah ka isa min gare shi. Amma shi magana ai mai allura corona ba ko taso ba, in ko ana yi gane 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 ina jira. Duk mai izgilin tawa ya ce allura corona ya tawaye mai, ina da ina jira ne. Kaji. To Allah ya shirya da mu. To ina yake? Ina mun ka aje? Da sauri muka yau saboda mu kammala. Ina an ka aje? Wa man farra, duk wanda ya gudu minhu daga annoban nan, yace kana kalfar min az-zahabi, ya kasance kamar wanda ya gudu daga fagen fama ko? Don haka duk wanda ya gudu daga annoba to shikenan yayi kaba'ira. Allah ya shirya da ya tsare mu. Warawahul Bazzar, Mun kai nan wai? Eh? Mu ci gaba. Imamul Bazzar ma ya ruwaito shi. Kaga yanzu kenan riwaya nawa mun ka samu na wannan hadisi na Aisha? Riwaya farko rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa Tabarani. Riwaya ta biyu wa fi riwayatin la Abi Ya'la, riwaya Abu Ya'la shi kadai. Riwaya ta uku riwayar Bazzar. Kaga hadisin ya zo da riwayoyi guda uku ko? Yace wa rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ma ya ruwaito wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha, wa inda ga yadda hadisin yake ga riwayar Bazzar. Aisha tace qultu, sai ni ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, hadha ta'anu qad arabna, wannan suka da kake magana al'umma ka mafi yawan mutuwa za su mutu dai ta hanyar suka wurin jihadin dan kalmar Allah. Mun san sukar da kake magana, a kashe mutum wurin jihadi. Fama da'un, to me da'un? Qala, sai annabi ya ce yushbihu dummala. To kaga nan ya fito ga fili, da'un yayi kama da kuraje, ad-dummal qurji. Kun fahimta? Jam'i na ƙurji. Yushbihu dummala yayi kama da ƙuraje. Wata cuta ce za ta fito ga jikunkunan mutane kamar ƙuraje. Ya kharuju, tana fita fil aba daga hamatta wal miraqi da kuma ƙasan ciki. Hamatta nan, kun san hamatta ko? Tana fita nan ga hamatta, ka kamar me? Maruru, madalla, maruru dai ne ba kama ba. Maruru ya fito ga hamatta wal miraqi da kuma miraq. Ya jiya ya nufasa ranku miraq ko maraq, maraq min asfalil batani, abin da yayi tafshi kasan ciki, nan kasan ciki inda adda tafshi, inda bai da tauri. To da suna fitowa su kurajen nan ga hamattan mutane da kuma ga saman maras. Wa fihi, cikin wannan annobar sai annabi ya mana albishir. To in ta fito kakku damu, ga fallalar da aga annobar. Wa fihi, ya tabbata ga annobar taskiyatu a amalihim, tsarkake ayyukansu. Me ma'ana ayyukansu? Dukka tobarar da mun kai da kurakuran da mun kai da laifukan da mun kai duka sababiyar wannan annoba Allah duk zai tsarkake mana su. Kun fahimta? Bai tsaya nan ba, wa huwa li kulli muslimin shahada, kuma wannan annoba duk wanda musulmin da ya mutu cikin ta ya shahada. Shahada ce ga kowane musulmi. Don haka wake tsoron shahada? Ni dai ba tsoro nika ba, addu'a nika in mutuwa ta to Allah ka sa in mutuwa shahada. Kaga magana kenan in ji tsoro don gobe in annoba ta taho ko ta kware balle wa gashirin yahudu, kuna jin tsoro? Ba tsoron annoba ya ku musulmi, alheri ce, rahama ce in ji manzon Allah. Sai ya ce wa huwa, shi wannan annoba li kulli muslimin, ga kowane musulmi shahadatun, shahada ce. Allah ka arzuta mutuwar shahada. Qala al-mumli, mallamin da ke shibta ana rubutawa, wane ne shi? Hafizul Munziri rahimahullahu ya ce asanidul kulli, isnadodin dukkan kowace da cikin waɗannan rawayoyin guda uku hisanun duk kyawawa ne. Don haka duka waɗannan rawayoyin guda uku kowacensu hasanun ce lighairi. Ina fatan kun fahimta. Kaga sun tabbata dai ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu fi ta'un al-farr minhu kal farr min az-zahabi wa man sabara fihi kana lahu ajru shahid. Magana ta ƙare. Allah da ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace rawahu Ahmad wal Bazzar wa Tabarani wa isnadu Ahmad hasanun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullahi, yadda Allah tabbata gare su shi da mahaifinsa. Jabir ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa fita'un, dangane da sha'anin annoba, ya ce alfaru min, wanda ya gudu daga annoba, annoba ta zo garin ku ka gudu ka haye duci, eh, kalfar min az-zahabi, zunubi ne kamar wanda ya gudu daga fagen fama, yayi kaba'ira, ya dawo da fushin Allah. Wa man sabara fi, wanda ya hankuri cikin annoba, annoba ta faru ga kai ya hankuri kai zaman ka ba gudu ba, kana lahu ajr shahidan, lada shahidi su kutum ta tabbata gare shi. Shahidi, Allah zai bashi lada shahidi. Wane ne za a ba lada shahidi? Wanda an kai annoba har an haƙare bata kama shi ba, ta wuce, to Allah zai bashi lada shahidi. Da ta kama shi ya mutu cikin tafa, yanzu ba lada shahidi gare shi ba, yayi shahada. Akwai bambanci tsakanin lada shahidi da shahada sosai. Na ya faɗa muku bambanci kwanakin baya ko?
To ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, wal Bazzar da Bazzar, wa Tabarani da Tabarani, wa isnadu Ahmad hasan, isnadan Ahmad mai kyau ne. Wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Magana ta tabbata. Ku hada shi da kuturan hadisin can mai cewa a gudu a hau duwatsu, ku hada shi. Yanzu hadisi nawa gare mu da ka kaurar wancan? Eh, ga sunan bila adadin da ka kaurar wancan. To ina gurmu ka yadda a yi tseren tafiya da mai kafafu lafiya lau? Eh, ko a yi dambe marar lafiya, kamar halin da nake ciki sati 2 da na wuce ina kwanci ko tashi ba in ce a samu masu ƙarfi cikin ku irin suwa su taho a yi dambe, da a samu irin su guda 10, kuma wai da ni za su da su da zan dambe ni ɗai. Eh, waɗannan na yi ta ka gani. To abin da ke faruwa kenan. Amma saboda cin amana ta ilimi da malaman nan sun kai, malaman corona sun kai, malaman fada ba shi ma wancan hadisin da sun kawo shi in full da shi kenan, ƙarshe ne zai wani farko ne sai sun ka kiya. Shi wanda ya ce a fita ta yi a hau duwatsu sahabi ne Abdullahi bin Amr bin yana faɗin haka nan, nice muku sai wani sahabi babba wanda ake kira Sharhabil ibn Hasana sai ya musanta mai, kuma ya faɗi ma miyagun maganganun da ni bai iya faɗi gare shi. To don Allah ina roƙonku, akwai cikin kitabun ɗibbi na Sahihul Bukhari, kitabun ɗibbi na Sahihul Bukhari ya kawo babi game da annoba. Ku karanta babin annoban nan, sai ku bi Fathul Bari, ku ga sharhin Fathul Bari, ya kawo duk athar gwargwado waɗanda an ka amso ga annoban. Ya kawo wannan athar da mallaman corona hakawa na Abdullahi bin Amr ibn al-As, cewa Abdullahi bin Amr ibn al-As yayi umarni cewa a baggari a tai a haiduwa su a rarrabu. Sannan ya kawo gittawar raddin da Shurhabil ibn Hasana sahabi dan uwansa yayi mishi. Ƙarshe Ibn Hajarin ya ce kuma sai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya yadda da wannan gyara da Shurhabil ibn Hasana ya yi mai. Don haka tunda ya yadda da gyaran sai mi faru, dole ya jaye ra'ayinsa. To amma malaman koron duk ba su kawo wannan saboda cin amanar ilimi, sun ɗauki mutane jahilai. Yanzu Najeriya ana taro a sun jahilai, malaman fada ɗaya da ilimi. Ha, to Allah ya shirye da mu. To mu tafi da sauri dai muka tafi a yau ko don mu kammala. Hadisi na gabe cewa an Abi Ishaq as-Subai'i, Subai'i ko Sabi'i duka. Wa an Abi Ishaq as-Subai'i qala qala Sulaiman ibn Surad li Khalid ibn Urfuta aw Khalid ibn Sulaimana. To nan akwai kuskure, Khalid ibn Sulaiman ya samu ku. To ya ce amma sami ita Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul man qatalahu badanahu lam yu'adhab fi qabrihi, fa qala ahaduhuma li sahibihi na'am. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun, wa Ibn Hibban fi sahih, wa qala Khalid ibn Urfuta min ghairi shakk. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Ishaqa Subai, Abu Ishaqa Subai'i qala ya ce qala Sulaiman ibn Suradin, Sulaiman ibn Suradin ya ce li Khalid ibn Urfuta, ga Khalid dan Urfuta, dukkan su biyun nan sahabban annabi ne, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, su kuma Allah ya kare yadda gare su. Sulaiman ibn Suradin ya ce ma Khalid ibn Urfuta, au ta mecece li shakki, ko kuma Khalid ibn Urfuta ya ce li Sulaimana, ba Khalid ibn Sulaimana ba. Au ko kuma yanzu sahabi nawa gare mu? Sahabi biyu, dawa dawa, Sulaiman ibn Suradin dawa da Khalid ibn Urfuta. To su ne guda zai tambaya guda. To yanzu ga magana farko an kace Sulaiman ibn Suradin ya ce ma Khalid ibn Urfuta, ko kuma Khalid ibn Urfuta ya ce ma Sulaiman. Kaga ashe kenan ba au Khalid ibn Sulaiman ba, au Khalidin li Sulaimana, ko Khalid ibn Urfuda ya ce ma Sulaiman ibn Suradin. Muna tare kun gyara? Guda ya ce maguda, amma sami ita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, baka ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man qatalahu batanu, duk wanda cikin sa ya kashe shi, lam yu'adhab fi qabri, ba za a yi mai azaba cikin kabarinsa ba. Kaji manzon Allah na faɗin haka? Fa qala ahaduhuma li sai ɗayan su ya ce ma ɗayan na'am, tabbas na ji manzon Allah ya ce haka.
Duk wanda cikinsa ya kashe shi, me ma'ana cikin ka ya kashe ka? A mutu da ciwon ciki, ma'adalla. Duk wanda ciwon ciki ya kashe, to lam yu'azzab fi qabri, ba za a yi mai azaba cikin kabarinsa ba, an ɗauke mai azaba kabari. Kenan sai ya kawo shi Hafizul Munzir ya kawo ƙarƙashin babu fasali fi anwa'i shahada, don ya nuna ma mutuwa ta ciwon ciki shahada ce. Ciwon ciki ya kashe mutum shahada ce. Kun fahimta? Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin wa qala, ya ce hadithun hasanun garibun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau garibi. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Kan tagariya sahihi ne. Ashe kenan duk wanda ya mutu ta hanyar ciwon ciki yayi shahada. Muna tare? Wace irin shahada? Karama, za a yi mai wankan gawa, za a mai lakawai, za a mai sallar jana'iza inda hali. Ina fatar kun fahimta. Gobe kiyama Allah zai bashi lada irin wanda ya ta dan manyan shahadawa. To Ibn Hibbana da kuma Ibn Hibbana shi ma ya fitar da wannan hadisin fi sayi cikin littafinsa. Wa qala, shi Ibn Hibbana ya ce Khalid ibn Urfuta, Khalid ibn Urfuta ya ce ma Sulaiman ibn Suradin min gairi shakkin, ba tare da shakka ba, ba tare da audin can ba. Kenan wa'adda au riwayar wa'adda au riwayar Tirmidhi ita ta zo da shakka. Shin Sulaiman ibn Surad ya ce ma Khalid ko Khalid ya ce ma Sulaiman? Riwayar Tirmidhi ta zo da wannan shakka, amma riwayar Ibn Hibbana kalamu wahid, zance guda ta zo da shi, babu abu, shine min gairi shakkin. Muna tare? Urfuda bidammil ainil muhmala wal fa'i jami'an, da ainun wanda ba ta da ɗigo u da fa'un dukkan su damma gare su, urfuda ba a dafa ma ta'un muhimmala, bayan sai da'un wanda ba ta urfuda kenan ko? Ma da nace muku wannan hadisi hadisi ne sahihi. Me wannan hadisin ke karantarwa? Ashe duk wanda ciyon ciki ya kashe yayi shahada. Allah ka arzuta mutuwar shahada. Ashe kenan shahada ba sai fagen fama ba ya ku jama'a. Kamar yadda annabi ya ce, me kuke kidan yawa shahada cikin ku? Sun ka ce kashe mutum fi sabilillah. Yace to kenan shahida al'umma ta ba su da yawa. Ba mun yoshi ba baya farkon wannan fasalin. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Kowa yawa annabi salati. Wa man qutila duna damihi fa huwa shahidun. Kowa yawa annabi salati sallallahu alaihi wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun sallallahu alaihi wasallama. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun sallallahu alaihi wasallama. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Dama fasalin mu bayanin me yake yi? Anwa'u shahada, nau'ukan shahada. To ga wasu. An karɓi wannan hadisin daga Sa'id ibn Zaid, yarda Allah tabbata gare shi. Wane ne Sa'id ibn Zaid? Yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna, yadda Allah tabbata gare su da sauran ƴan uwan sahabbai duka. Sa'id ibn Zaid ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kula, ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa man qutila duna mali, duk wanda an ka kashe saboda dukiyarsa. Mutum ya tare ka bisa ya ce kawo kuɗi, kace a'a wallah kawo kuɗi, kai kuɗinka na. Ko ya ƙetare gidanka da daddare, kawo kuɗi, kawo kuɗi, mun ji labarin ka sai da maraƙi, ko mun ji labarin ka sai da mota, ko mun ji labarin an kawo ma kaza, kawo, kace a'a. To nan za mu jiya ya halatta ka ɗauka ka bashi. To sai ka ƙi bashi har ya kai ga kashe ka, ko sun ha kashe ka, sun ka ɗauki kuɗin, me matsayinka? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man qutila duna mali, duk wanda aka kashe saboda dukiyarsa, dukiyarsa an ka zo azzalumi ya zo karɓa ya ƙi basuwa, ta zan sababi ya kashe shi, fa huwa shahidu. Manzon Allah ce yayi shahada, yayi hasara. Ashe kenan wannan na nuna in mutum ya zo karɓar dukiyarka ya halatta ka bashi? A'a, ka nemi taimakon Allah, ku ba hamata iska yana da tsuwayu kana da su. Shi namiji kai namiji, don me aka ɗaukar dukiyarka ka bashi? In ya ce kawo dukiya, ya ce sai na ji sanyin tsoyinka bisa gabana. Eh? Amma ka ɗauki dukiyarka salin alim da kawo halaka, ka yi wauta. Ka tsare dukiyarka ai ba ta kashi.
In ya kashe ka kayi shahada, in ka kashe shi zai shiga wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin ku da Allah, in ana haka kidnappers ɗin ba su ragewa. Amma shi kenan kidnappers su zo duk gari a yi shiru kamar an kori tumaki, a tsaya ko da duwatsu sai a kore su, a ɗauku bindo a yi ta halbe su da bindo, a ɗauku kibau a yi ta halbe su da kibau. Amma mutane sun koma mata, ku gudu matan ku gudu, mutum ma ya iji matarsa ya wuce. Don haka ku zanka tsaya ku fuskance su. Allah ya gafarta mu Mallam Murtala Asada ba don ya mutu ba, yace tunda gwamnati ta kasa kare mu, haƙƙin kowa ne ya tada bindiga. Na yadda da wannan magana, amma ni ba bindiga bizan cewa ba, haƙƙin kowa ne ya tada makami. Gwamnati dai yanzu kansu ɗaya su kariya. Yau in gwamna kwanaki shi kwanaki wani gwamna ya zo Sokoto, mun kai sallar juma'a da shi Abu Hurairah, masallacin Abu Hurairah, da ya taso motocin security ɗai tsakanin mobile da ordinary 'yan sanda da 'yan civil defense da 'yan wani wajen mota shidda a tare da shi na security ɗai. Ni ce mo za ta kuɗi ba don Allah yanzu kuɗi ba. Yanzu ko ciyar da waɗannan ɗai ba ɓata dukiyar jama'a ba ne. Mutum wani su haka to sauran waɗanda ya baro su ko kaga su kansu ɗaya su haka kariya ko. Yanzu in ka zo gidan gwamna duk complaint ɗin da a gare kana iya shiga saboda mala'iku na nan tsaye da bindigogi. Shekaran jiya da ya ta wannan ba ku gane su ba da bindigogi biye da shi. Eh? Ko mala'ikin mutuwa sai yayi da gaske ya kaiwa gare shi, balle kidnapper ko amduro ba ko wani. To amma mu fa sun ban mu sake, don haka dole mu tashi mu tanadi makamai na kariyar kanmu. Duk wanda ya ƙetare gidanka ƙarhe 2 na dare kana lasin ɗin kashe shi, kowane ne duniya. Ya shiga gidanka ƙarhe 2 na dare, kakka tsaya halbi ne ga ƙawa, halbai inda bai rayuwa. Ka buga mai 'yan sanda akwai share gidanka zo su kwashe. Amma mutum na iya ɗauko miliyan 50, miliyan 100 ya kawo gida jama'a, ka tanadi 'yan bindiga ta miliyan guda ya gagare ka. Sai a biyo ka, kila can suna da representatives inda ka amsu, kila banki ka amsu miliyan 50 ɗin nan ko miliyan 20 ko miliyan 100, suna da wakilai, sai su haɗa musu wane ya amsu miliyan 20 ya ta gida. Dare na yi sai zo da 'yan bindigogi. A ce kana da bindiga ko da ta miliyan guda ko ma rabin miliyan, kana jan ana sai ka ba da random. Ka yi mummu na kan ji ana taɓa gambu, ka daɗe dibin gambun nan ka saki, ka koma saki, ka koma saki kuma. Suna buɗe gambun duk gaba ɗaya za su zubewa. In sun ka zube, to in mutum ya gano bai mutu ba sannan ya rarrafa ya kama katanga. Ina da wani aboki, barayi sun ka shiga gida ne da daddare, sun yi bacci, sai mata ta ta falka, tatta mai gida, mai gida, akwai mutane cikin gidan. Mai ce mutane fa? Sai ya taya, sai ya ja ya labule ya riga, sai ya ga mutane, sai ya ja bindiga, sai ya taho bakin taga, sai ya tasuwa sama. Ni wallahi ba ni wallahi in mutane shiga gida ban tasuwa sama. Wallahi ni ai Susan amen dan lika bata albarushi daga banza ga zo mai gidana. Sai ya zo ga taga ya hidda kan bindiga ga taga ya fidda kan bindiga, sai ya ba da random gaba ɗaya sai sun ka zube. Sai ya ƙyale ya laɓe. Ka san wanda kowa da ka ji halbin bindiga ɗauka haka ta kashe ka. To in ka gano baka mutu ba, to sai ka bi ɗorin gudu. Sai an ka tashi ya bari sai da sun haka maka katanga, sai ya koma halba random, sai duk sun ka zubo kuma. Ya koma ƙyale sun kama katanga sun haƙe ta ne inda baya da ita fa. Don haka wauta ce jama'a wannan hali da ake kazanna baka da makami, wauta ce. Sannan makami kada ka ga karamci nai, wanda ka iya sayan bindiga ya tanadi bindiga, wanda bai iya sayan bindiga ka tabbatar da ɗakin duk da kwana akwai adda, akwai kibiya. Jama'a wanda ya zo yana buɗe ɗakin ka kan diba ta taga, taga na buɗe, kan daɗe dibi ne ga koyon ijiya ka sakan mai kibiya. Eh? To ko bindo, kana bindo wannan na yara, bindo na yara kan daɗe dibi ne ga ijiya ka sakan mai ijiya ta wace, yana magana buɗe ƙofar ka. Don haka makami bai da kaɗan. Shi azzalumi abin da yake so ya iskan ma haka ne ya zalunce ka. Duk wanda ya yanzu ko kiɗi aka yi ma kana rawa kana shiga gidan Bello Yabo da daddare, tun da ka san ni ko ka sheƙa bari nake sai ha gama gudu in halbe ka.
Sunanta ga magudun kaka mutu. Eh? Don haka baya halatta yanzu, haramun ne, babban haramun mutum yanzu na bai da makami. Wannan hali da ake ciki. Akwai lokacin da 'yan shi'a na dame mu nan Sakkwato, muna taka sakai da 'yan shi'a, an kai targeting ɗin sai an kashe Bello, sai an kashe wani, sai an duk shege abai zo ya kashe da ba. Lokacin nan mota ta ba wai nan inda nake zanne akwai adda, wurin mai zaman banza akwai adda, can baya abba mutum uku ba ne baya adda uku, don haka bari a kashe ka. Ni ta ni kara ni sau adduna ni sa an ka dada ni kawo. Lokacin nan ba masallacin nan ga hilin nan muka sallah. In an kashe hidi tabarmi, tabarma guda ta adduna, sai a kawo adduna a sa kasan tabarmin nan. To sallah za mu bari ko karatu za mu bari ko wa'azi za mu bari saboda wasu shangu ko guda ba mu bari. Mun ka ci gaba da mun ce kuma shege abai taho ba. Namiji haƙin mu ma maza muke, ba don na gare mu ba, tsoyayyu gare mu irin naka. Ce don haka duk wanda ya shirya ya taho. In an ka yi shimfiɗa sai a ɗauko dame adda cikin gida sai a daza sahun farko, sahun duk sahu a daza, shikenan. In ka zanna adda na nan kusa gare ku, don haka in sun to bari a kashe ka. Ni duk abin da ka sani ina da shi. Ina da zandame mai yuka irin wannan da aka yankan raƙumma da ita. Kaji kuma farin ƙarhe wanda ko ka ci tauri tana fasa ka. Ina da ita ga kunkuru, sannan ina da adda, sannan ina da torch light. Ha, baka yadda banza in bancin rubuce-rubucin banza mi za a yi wani kashe ka? Asu shi ɗaya za a yi. Don haka kanka yadda a kashe ka. To mu koma hadisin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man kutila duna mali, duk wanda an ka kashe saboda dukiyarsa, fa huwa shahidun, yayi shahada. Kun ji ɗaya? Wa man kutila duna dami, duk wanda an kashe saboda jininsa. Me ma'anar a kashe ka saboda jininka? Wurin kariyar rayuwarka an kashe ka, wani ya taso ma wurin kare kanka, eh, kuma Allah ya kaddari ya rinjaye ka har an kashe ka, fa huwa shahidun, shi ma yayi shahada. Ashe kenan wannan hadisi na nuna mana kariyar dukiya wajibi ce, haka kariyar rayuwa wajibi ce, daf usaili. Wa man qutila duna dini, duk wanda an haka shi saboda addinin sa, fa huwa shahidu, shi ma yayi shahada. Saboda addini, wurin kariyar addini ko wurin bayanin addinin ka, wasu da ba su addini sun haka sheka, kai shahada. Wa man qutila duna ahlihi, duk wanda an haka shi saboda iyalansa, fa huwa shahidun, yayi shahada. Ashe kariyar iyali wajibi ce. Ƙato ya shiga cikin gida ko ƙatta ma sai a ce ma tuka kwanta, ka ce ke kake kwanta, miƙe da tsaye kake kwanta. Balle a ce wai ka ɗauki ɗiyarka ko mata goya da mashin haka makatta su yi lalata da ka dawo da ita. Abin da ke faruwa Zamfara, Allah ya tsare mu daga ga musiba, mutuwar zuciya ta yi yawa. Ka ɗauki ɗiyarka ko mata ka haka a yi lalata da ita ka dawo. Don rayuwa nawa gare su su masu lalata? Nawa gare su? Duk wani ɗan ta'adda ba wanda adda su fiya rayuwa gida. To tanadin ba makami gare ba, kai ma tanadin haka ‘yan an ka taho a yi wanwa, a yi wanwa, a yi fire for fire. Ka gani, a yi fire for fire. Amma kun zanna shi kenan da an zai kaga an yi di sun shigo, wallahi sun shigo. Suwa? Mala'iku na da shigo ko ifirita aljannu? Mutane ne ‘yan uwanku. To ɗan uwanka aka wa gudu, duk gari ya yi gudu. To in ka tsere mata, wadda gari za ka na wanda za ka tsere mata in ka yi gudun mutuwa? Shi kenan ka gudu ka ban matanka nan da ‘ya'yanka a kwasa a tayar cikin daji a yi ta hawansu, kuma sai ka ba da kuɗi, sai ka fanso su da kuɗi. To me a wani gudun ka? Kuna tahiya cikin mota kun ka haɗu da wani, wannan fa ka ce matata ce, fito, sai ku hito tare. Ta ki shiga mota, ka shiga, kan ki shiga, kwanta ki ce kake kwanta. Shikenan duk abin da zai faruwa ya faru. Ɗan an kashe ka, annabi ya ce kai shahada, kai hasara. Kaga ashe kenan waɗannan hududin nan da annabi ya ambata, kariyar dukiya, kariyar jini, kariyar addini, kariyar iyali, wanda dukkan zo kariya an haka shi ka saboda shi kai shahada. Ashe waɗannan duk suna cikin nau'ukan shahada. Allah ka arzuta mutuwar shahada. Rawahu Abu Dawud da Imam Abu Dawud da wannan Sa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah suna rawaito hadisin. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, mai kyau ingantacce. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya.
Kun ji wannan? Sai hadisi na gaba cewa ba a hita, kai samu riƙa zanna kan wanda ya hita. Ko ka ce kayi arwala mai ohana arwala ka tunda ni zan ba da sallah ga ni zanne. In bancin rashin sanin girman karatu. Ba ni ne liman ba? To su bi saurin mi haka kai alwala. Ha? To mutum in ana karatu ko wanda ya sake hita ya ce yi arwala, in kai arwala ka wuce wani wuri. Ko sallah masallacin gaban ko bari kai. To mu tafi. Sai hadisi na gaba, hadisin mu ya inganta ko? To Allah ya tsare. Sai hadisi na gaba cewa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qutila duna malihi fa huwa shahidun, rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi. An karɓi wannan shi ko daga Abdullahi dan Amr ibn al-As da Allah tabbata gare su. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man qutila duna mali, duk wanda aka kashe saboda dukiyarsa fa huwa shahidu, yayi shahada. Kawo mashin ɗin nan kace baka basuwa. In kawo mashin kai ka sai shi, na ki ba da mashin. Ka faɗa mai da ƙarfi ka ki ba da mashin. In ya so a yi bugayya, in ka kashe shi ya shiga wuta, in ya kashe ka ka shiga aljanna, ka yi shahada. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi wa Tirmidhi da Tirmidhi. Wannan hadisi ba sai an faɗi ba, hadisi ne sahihi ko? Wa fi riwayatin lit-Tirmidhi wa ghairihi, cikin wata riwaya ta Tirmidhi da wani Tirmidhi, qala ya ce shi wane ne? Shi Abdullahi bin Amr ibn al-As ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man urida maluhu, duk wanda an ka nufaci dukiyarsa, wani ya nufaci dukiyarka bi gaira haƙin, ba da haƙi ba, ƙaton banza ɗai ya zo da adda ko da bindiga ya ce kawo kuɗi, faƙatala, mai dukiyar yayi yaƙi don kare dukiyarsa, faƙutila, har an ka kashe shi, fa huwa shahidu, yayi shahada. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce in ƙato ya ce ka dukiya ka ɗauka ɗaya ka basuwa ba, a'a, ka nemi taimakon Allah ka yaƙe shi, in ka kashe shi ya shiga wuta, in ka kuma ka samu lada, in ya kashe ka yi shahada. Da kariyar dukiya da shahada, da abin ma dukiya da samun dukiya da samun shahada waki, kaga babu dalili zai saka ba da dukiyarka. Wa fi riwayatin lin Nasa'i, cikin wata riwaya ta Nasa'i, duk dai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, manzon Allah ya ce man qutila duna mali, duk wanda anka kashe saboda dukiyarsa mazluman, yana wanda anka zalunta, fa huwa shahidu, ya shahada. Duk wanda ya zo karɓar dukiyarka ba bisa ke ba, ai kaga za azzalimi ne, kai kuma kana mazluma. Ku diba waɗannan hadisan jama'a. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Suwaid ibn Muqarrin, sinun ce da wawan, Suwaid ibn Muqarrin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam man qutila duna mazlamatihi fa huwa shahidun, rawahu an-Nasa'i. Manzon Allah ya ce man qutila duna mazlamati, duk wanda aka kashe saboda wani abin zaluntarsa, fa huwa shahidun, yayi shahada. Me ma'anar wannan magana ta Annabi? Duk wanda an ka kashe duna mazlamatihi, saboda wani zaluncin da an kai mai, ma'ana duk wanda an ka kashe saboda zalunci, kisan da an kai ma, shin saboda addini ne, ko saboda dukiya ne, ko saboda iyali, ko saboda ko babu ma dalili, duk wanda an kashe akan zalunci, kisan da an kawawa ne ba kisa ne wanda shari'a ta yadda da shi ba, kisa ne na zalunci, ko akan menene, in dai akan zalunci an kashe ka, to fa wa shahidu, yayi shahada. Ina fatar kun fahimta. Wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi, Imam an-Nasa'i ya fitar da shi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisin ƙarshe cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓi wannan hadisin daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqala, wani mutum ya zo inda manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita, ka bani labari. Kullun kaga ara'aita ma'anarta akhbirni. Manzon Allah ka bani labari, in ja'a rajulun, in wani mutum ya zo, yuridu akhadha mali, yana nufin amsar dukiyata, me kake bani shawara? Shine jawabin man, shine jawabin in, ba ga in ta sharadi nan ba. In ja a rajulun yuridu akhadha mali, in wani mutum ya zo yana nufin amsar dukiyata, ina jawabin in? Mahzuf, an shahe shi.
Abinda za mu kaddarawa, mi kake bani shawara, me umurninka, in ɗauki duke in bashi ko yaya? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fala tu'dihi malak, kada ka bashi dukiyarka. In ji wa? Ji manzon Allah sallallahu kakka bashi. Ƙala, sai mutumin ya ce ara'aita, to ka bani labari ya rasulullah, in qatala, in ya yaƙe ni fa, ni ki bashi ya yaƙe ni. Ƙala, annabi ce qatilhu, kai ma ka yaƙe shi, ba namiji hake ba, ka yaƙe shi, rayuwa guda gare ka guda gare ka, yi haruru kan rungume da shi da bindigan nan aitu mutu. Eh, shi ya amfanin koyon jido da sauran abubuwa irin su boxing, duk ya kamata a ce ana training din. Ina fatar kun fahimta. Gaba gare ni jami'an tsaro sun kai su 10 sun haka za mutum guda cikin mota, mutum guda sun haka za cikin mota saboda yana da training. Amma ka zan da baka da aiki illa cin tuwo, ka zan gudan ƙato, ko exercise na da sahi baka yi. Eh, to ya ce ara'aita, ya kake gani ya rasulullah, in qatala, in yayyake ni fa? Qala, annabi ce qatilu, kai ma ka yaƙe shi. Qala, sai mutumin ya ce ara'aita, ka bani labari, in qatala, to in ya kashe ni fa? Qala, annabi ya ce fa anta shahidun, kai shahada, ka zan shahidi. Qala, mutumin ya ce ara'aita, ka bani labari ya rasulullah, in qataltu, to in ni Allah ya bani sura ni kashe shi fa? Qala, ya ce huwa fin nar, yana cikin wuta. Kaga musiba ta zama mai biyu, ga halbin bindiga nan ko saran adda da kai mai ko takobi, sannan ga wuta can tana jira ne. Huwa fin nar, yana cikin wuta. Wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Imamun nas a ba shi ba ne. Rawahu Muslimun wan Nasa'i, da Imamu Muslim da Imamun Nasa'i na rawaito wannan hadisi, hadisi ne sai kan tagariya. Allah ya kara ma annabi tsira da aminci. Walabduhu qala, lafazi ne shi wane ne? Nasa'i, don shine a karabu mazkurin. Yace rawahu Muslimun wan Nasa'i. Lafazin Nasa'i ga yadda Imamu Nasa'i ya zo da lafazin sannan. Qala, ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Abu Huraira ya ce wani mutum ya zo inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faƙala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita, ka bani labari, in udiya ala mali, in an ƙetare iyaka, in an yi ta'addanci ga dukiyata, menene umarninka? Wani ya zo ya yi ta'addanci, in udiya, in an yi ta'addanci ga dukiyata, wani ya zo ya yi min ta'addanci, ma'ana sun yi kai ya ƙwace min dukiyata, ba ta'addanci kenan ba. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fanshun billahi, haɗa shi da Allah. Wani ina roƙonka saboda Allah ka bar min dukiyata, don Allah ka hita min da gida. Ya ƙetar gidan ƙarfe 2 na dare, don Allah ka hita min da gida. Ƙala, sai mutum ya ce fa in abau Allah, to in sun ka ƙiya, wakili taro ne, na haɗa su da Allah sun haƙiya, sun ka ce lalle sai na kawo dukiyar. Ƙala, Allah ya ce fanshin billahi, ka sake haɗa su da Allah kashi na biyu. Ƙala ya ce fa in abau Allah, to in sun ka ƙiya gare ni fa, na haɗa su da Allah karo na biyu sun ƙiya. Ƙala, annabi ya ce fanshin billahi, ka koma haɗa su da Allah ne karo na uku. Ƙala, mutum ya ce fa in abau Allah, in sun ka ƙiya fa? Ƙala, annabi ya ce fa qatil, to nan ka sai ka yaki. Kaga annabi ya ce ka basuwa ba. In ka haɗa shi da Allah sau uku ya ƙiya, to wannan shi namiji ne, kai namiji. Shikenan sai aba hamad ta iska, ka nemi taimakon Allah. Faqatil, ka yi yaƙi wurin kariyar mi, wurin kariyar dukiyarka. Fa in qutilta, in an kashe ka, fa fil janna, kana cikin aljanna. Wa in qatalta, in kai ka kashe, fa fil nar, shi wannan da ka kashe dan ta'adda yana cikin wuta. Wannan shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da wannan hadisi mun ka kawo ƙarshen kitabul jihad gaba ɗaya na littafin at-targhib wa tarhib. Insha Allah gobe in Allah ya ba mu aron rayuwa sai mu shiga kitabu qira'atul qur'an. Mun gode ma Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan babi. To jama'a, mu koma baya kaɗan. Wannan fasali me ya karantar da mu? Faslu anwa'i shahada. Fasali game da nau'ukan shahada. In kuna tunowa, annabi ya faɗi abubuwa da yawa cikin wannan fasali, ya ce duk shahada ne. Bari mu ɗan yi maimaita saboda tunatarwa.
Da mi da mi ku kawo gudunmuwa, kowa ya kawo gudunmuwa. Da mi da mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kidan ya matsayin shahada? Na farko, babbar shahada shine mutuwa wurin daga kalmar Allah, wurin wani aiki na addini, shahada ce ko? Sai na biyu, mutuwa ta hanyar annoba, kowace iri, duk abin da ake kira annoba. Me ake kira annoba da Hausa? Duk abin da zai zo, rashin lafiyar da zai zo mutane su yi ta mutuwa da sauri, shine annoba. To mutuwa ta hanyar annoba, annabi ya ce shahada ce. Mutuwa ta hanyar ciwon ciki, wanda ciwon ciki ya kashe, annabi ya ce shahada ce. Nawa kenan? Uku. Sai na huɗu, wanda ruwa sun kaci, wanda ya nutse cikin ruwa ya mutu, inda ya musulmi ne, annabi ya ce shahada ce. Haka wanda ƙasa ta faɗo ma, ƙasa ta faɗo mai ya mutu, shi ma shahada ce. Nawa kenan? Biyar. Sai na shidda, mai ciki wanda ta mutu tare da cikinta, ɗanta na cikin cikinta ta mutu, ita ma annabi ya ce ta yi shahada. Sai na bakwai, mutuwa saboda kaluluwa. Wani nau'in kaluluwa ne da ke fito ma mutane, in ya fito ya fashe sai abu ya zan musiba, sai mutum ya mutu. Ita ma wannan mutuwa ta hanyar wannan kaluluwa shahada ce. Mutuwa ta hanyar asma ko tarin TB, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce shahada ne. Duk musulmi wanda ya mutu da asma, asma ta kashe shi, kun san ciwon asma ko ciwon huka ko tarin TB, shi ma yayi shahada. Sai na tara, mutuwa wurin kariyar addini. Man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Mutuwa saboda addini ko wurin kariyar addini, akan addini an ka kashe ka, kamar yadda muke kyautata malaman mu zato, Sheikh Jafar akan addini an kashe shi, da Sheikh Albani rahimahullah akan addini. Don haka muna kyauta musu, har yau ba mu gushe mune musu addu'a ba, ya Allah ka karɓe su matsayin shahada. Mu kuma Allah ka samu mutu mu ma irin tasu mutuwar in ta mu tazo. To mutuwa saboda addini, akan addini aka kashe ka, wani bai ya ƙika, ba wai sai an yi faɗa ba, yallaɓaɓo saboda addinin nan da haka shi abai sun kai kashe ka, ka mutu saboda addini. Haka wurin kariya addini, ko da da baki ne ana muƙabala, wani yallaɓaɓo ya sare ka ko ya halbe ka, ko ana jayayya, duk dai abin da aka kariya ga addini, duk dai sanda an ka ɗebi rayuwarka saboda addini, shahada ce. Ita ta nawa? Ta tara. Sai ta goma, mutuwa wurin kariyar rayuwa. Rayuwa muhimmiya ce, suna daga cikin daruriyatul khams waɗanda an wajibi an kafa hukuma ne don kula da su. Kula da addini shine na farko, kula da rayuwa, kula da dukiya, kula da nasaba, sannan kula da hankali. To sai zan shugabanni su ne mahaukatan, su an kace su kula da hankali. Yaya shugabanni ke kula da hankulan mutane? Duk inda kayan maye yake a rufe, a hana sai da kayan maye. Ina fatar kun fahimta. Wanda don aka ga yana mashalo, a kamo shi, a tabbatar da ya shaye-shaye, a yi mai bulala 80, a tsaye mai haddi. Shi ne kula da hankali. To sai an kawai gari yau shugabanni su ne mashayan. To wa zai kula da wani? Mu za mu kamo su mun su buloli? Kaga abu ya lalace muna. Allah ya sawaka. Eh, sai kula da nasaba, a hana zina, a kula da aure, saboda ta nan ne ake samun nasaba, a hana zina. Sai an kawaye gari su shugabannin da an kace su kula da nasaba, su hana zinace zinace sauran ɓannace ɓannace suke yi. To wa zai kula da wani? Mu za mu kula da su? Ko lura da haɗarin da al'umma mu take ciki? Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Qur'ani, ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutara fiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. In muna nuhin mu halaka a jama'a, amarna sai mu sanya mutara fiha, mani'imta cikin al'ummar, shugabanni, manyan mutanen al'ummar, fa fasaqu fiha, sai su riƙa fasikanci. Su ya kamata su hana fasikanci shugabanni ko? To yau suke yi. Su ake liwaɗi? Shugabanni. Su ake zina? Shugabanni. Su ake shaye-shaye? Shugabanni. Su ake cin dukiyar jama'a ta hanyar haram? Shugabanni. Su ake sa a tai a kashewa ne? Shugabanni. Su ake tsafe-tsafe? Shugabanni. Mafi yawa waɗannan duk shugabanni ke yi. To kaga abu ya lalace.
To sanda dukkan ga shugabannin al'umma sun dukufa ga fasikanci, to ya ce amarna mutare sai mu sanya mani'imtanta shugabanni manyan cikinta, fa fasa kufiya su rinka fasikanci cikin al'umman. Fa haqqa alaiha alqawl, sai zance na azabar Ubangiji ya sauka akan su, fa dammarnaha, sai mu darkake su tadmira, darkakewa. Kaga ashe wannan kamar Allah na ce sanda duk kun ga shugabanni sun bazama ga sako, to alama Allah zai halaka al'ummar nan kenan. Ya za a yi mu zauna lafiya? Mafi lalacewa al'umma su ne shugabanni. Mafi lalacewa cikin al'umma shugabanninmu su ne mafi lalacewa. Kaga mutum bai jin kunya. Turawa kafirai ne, za ka iskan mai Yahudawa ne ko Nasara. Amma yau an ka zargi wani shugaba da wata mace ta ce ya taɓa neman ta tun kafin ya zan shugaban ba, shekara 20 da na wuce ya taɓa neman ta, to shi kenan shi ya yi abin kunya sai ya ce ya sauka. Yau ga shugaba nan bai jin kunya a ce da wane da wane yara ne na hawansu yake luwaɗi yake yi da su, bai jin kunya. In an ka zo masallaci kuma su aka ba sahun gaba, shi wannan mai ɗan tutun nan sai a tadda mallamai, kayan liman tashi da wurin nan, kayan mallam amin tashi da wurin nan, masu ɗan tutu da shi da jama'a ta masu ɗan tutu su za a ba sahun, mi za su yi to sahun farko? Wasu a shugabanni da shi da musu kafet waɗanda bai ko kamata a bari shigo cikin masallaci ba. Eh? Ya yi wasa da kashi, hannu ne warin kashi, jiki ne warin kashi, kuma ito kuma baya sahun gaba masallaci don an ran mutane. To mi zai yi yan baya sahun gaba? Kuma sallar gada za ta lalace ba liman an ka jawo shi bai iya gyara ta, jahili ne na kashi da gatari. Amma yau babu masu girma cikin al'umma illa su. An sani wani rikakken ɗan giya ne, amma girmama shi ake yi. Rikakken ɗan koken ne, girmama shi ake yi. Rikakken ɗan luwaɗi ne, girmama shi ake yi. Rikakken mazinaci ne, ɗiya kowa baya bari, mata kowa baya bari. Akwai wasu ma ya fi su matan aure, don su abbasu yawo ya san ta tsaya mijin, to shi wani shugaba ne, shi ya fi su matan aure. To Allah ka shirye da mu. To shine na 10, mutuwa wurin kariyar rayuwa ko? Na 11, mutuwa wurin kariyar iyali. Wajibinka ne ka kare iyalinka, mutuncin iyalinka. Duk wanda ya zo ya ci mutuncin iyalinka, to sai dai bayan rayuwarka. Kana goye da matarka bisa mashin, wani ya ce wai ka ji sheta, ka ji an ƙi ji sheta, sa kariya ka hito koyi ba ta kashi. In ya kashe ka kaya shahada, in ka kashe shi iya ya tai wuta. Amma gaba gare ka ya ɗauki matarka ya aza bisa mashin ko ya cikin mu kana kallo ya tafi, ka zan katon banza. Balle ya shiga cikin gida, ko shiga cikin gida ka ɗauko icce. Kaji in baka da bindiga ɗauko icce, ko ka ɗauko adda ko taɓarya, ma dalla kai ka ɗauko icce, ita da ɗauko taɓarya, ku yi ta kiɗin shege har ya mutu. To wannan shine nau'in shahada na 11, kariyar iyali. Don haka jama'a kun ji iyali muhimmanci gare su, kariyar su ake yi. Ba ordinary ɗaya ka ba da matarka ko diyarka a ce da ita ba, ko alama. Allah ya kare. Sai nau'in shahada na 12, mutuwa wurin kariyar dukiya. Dole a kare dukiya. Ordinary ka ɗauki dukiyar gaba wani ko alama, annabi ya ce tsaya ka kare ta. Sai nau'in shahada na 13, duk wanda aka kashe akan zalunci. Duk irin yadda aka kashe ka, in dai kisan nan ba bisa ga haƙƙi na shari'a an kai ma shi ba, akan zalunci an kai ma, kai shahada. To waɗannan suna daga cikin abin da aka kawo. Yan akwai wani wanda ya san wani nau'i na shahada kuma ba mu ambata bai faɗi, sai a ƙara. Yanda mun samu 13 ko? To muna roƙon Allah abin da mun ka karanta daidai Allah ya bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah ya yafe mini, shafe cikin zukatanku. Ai dai mun samu fa'ida ko? To mu annabi sallati, Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Shi kuma Imamul Munziri da ya rubuta mana wannan littafi, Allah ka saka mai da gidan aljanna. Mu kuma Allah ka ba mu ikon aiki da abin da mun ka karanta. In mutuwar mu ta zo, Allah don rama ka arzuta mutuwar shahada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.